Boka, mugun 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 boka. Mugun boka, mugun boka. Mugun boka.
Ƙurin ƙusuwa, ƙurin ƙusuwa, ƙurin ƙusuwa.
Mugun boka, mugun boka, mugun boka, mugun boka.
Ta. Wanga bana za a yi zakakurin manomi, amma in bai zo wurina ba akwai matsala. Duk inda na juya ɗayan wuri sai ga ya faɗi. Sai ya zo wajen boka. Akwai matsala. Ka ca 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 ca. Ko ina nesa yake. Ya faɗa tsakiya ya shiga uku.
Malam Umari, ya magana yara karatunsu, ana nan ana ta yi ko kuwa?
Malam, yara ana nan ana ta kula da su.
Madalla, ai ta koyar da su.
Insha Allah.
Da wasu abubuwa da soyayya da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaro tashi da ƙaunar ma'aiki. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam kullu taqiya ahal baiti.
Gaskiya ne.
Duk zuciyar da ke ƙaunar manzon Allah, hadisi ne sahihi. Duk zuciyar da ke ƙaunar manzon Allah. Mai Shehu Alfazari cikin littafin shi ke cewa haramun alaihi narun kalbin ahabbahu. Duk zuciyar da ke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to insha Allah haramun ne wuta ta ci shi.
Gaskiya ne.
Shi kuma aji sallallahu alaihi wasallam cewa kullu taqiyan ahli baiti, duk mai ƙaunar shi dan shi ne. Kullu taqiyan ahli baiti, kullu dukkan wani mai ƙaunar shi. Alfarma manzo Allah ya ce dan shi ne. Akwai ahal baiti sharafa jinin sayyidina Fadimatu, akwai ahal baiti Ali Jafaru, Ali Aliyu, duk ga sunan da sauransu. Wannan kuma ce dan mai ƙaunar shi, shi ma dan shi ne. Dan mai ƙaunar manzon Allah shi ma dan shi ne, ahal baiti ne.
Wannan gaskiya.
To ana son wannan abu mutum ya ci gaba, a ci gaba da koyar da yara karatun Alkur'ani, biyayya da iyaye da ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To ya magana su wajen saukan nan da aka ci za a gabatar?
Malam, yaran nan suna ƙoƙari. Yanzu haka ina tsammanin akwai guda 20 wanda ma duk sun kusa sauka.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah. Gaskiya barakallahu fi, ana ba da himma sosai wallahi.
Ai suna samun kula malam.
Allah taimaka, Allah shi riƙa.
Amin,
Allah shi riƙa alfarman Allah. Kuma sai ai ta haƙuri da yara.
Eh.
Eh, ai ta haƙuri da su.
Ta ba komai malam.
Shi haka nan ne, abin da kai kai ma za a yi ma. Karatu haka nan ne, sai an ta ba da himma kuma sai an ta haƙuri da jama'a.
Na'am.
Insha Allah. In Allah yarda amma zai mu ba da gudunmuwar mu da sauransu.
Na'am, na'am.
Insha Allah, alfarma ake sallallahu alaihi wasallam. Ka san mallam, koyarwa tana da wahala.
Gaskiya ne.
Abu ne wanda sai an jure, an matse, an maida abin lomato, an jure, an haɗe.
Haka ne.
Saboda wani ɗin kana bugun yaro shi. Wa alaikum salam. Yau Lafiya lorikiya.
Ina yini? An yi ni lafiya.
Tafiya za a yi gidan?
Lafiya za a yi ma.
A'a, han abin nan.
Eh, wallahi za mu koma.
To, inna taki ta sallame ki ko?
Eh, ta sallame.
To, barakallahu fi, abin da nake so in ga maki, sai an yi ta hankuri. Sai an yi ta hankuri, sai an yi ta biyayya ga maza. A bar bai ma wasu kawaye da sauransu. Ku bi da wanda ya bi biyayya ga da ainihin mazan shi, to zai bi rana gobe zai za ta bi bayan sayyida na Fadimatu lokacin da za ta shiga aljanna. To insha Allah tana gaban ita kuma duk matar ta yi biyayya ga mijinta, to tana bin shi baya. Akwai lokacin da sayyida na Fadimatu ta ka suke cewa lokacin Sayyidi Ali ta dora hannunta haka, ya kwanta yana a hannunta saboda biyayya ga miji, kuma gashi Sayyidi Ali ya kwanta a hannunta. Sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa, dan Allah ina neman izina a yo mana magana da Fadimatu. Sai ta ga mijinta ya dora kanshi a hannunta, kuma ga mahaifinta, biyayya mahaifi za ta bi ko biyayya mijinta? To wasu sai ya ruwaito, wasu suka ce a ta ɗauko gatari, to kuma in gatari ne za a ji ƙara. To amma wanda suka malamai suka ba da ƙarfi a gare shi, suka ce ta ɗauko wuƙa, sai ta yanke iya hannun inda mijin nata yake kwance, sai ta yanke wannan hannun, sai ta bar shi. Ya ta tashi sai gane ta da wannan jinin, ya ce, "Lafiya, Fadimatu?" Ya ta ce, "Eh, kaji kaji, Aliyu ne ke kwance a hannuna, ni kuma naga ka in tashe shi, kuma lokacin tashin shi bai ba, shi ni kuma sai na yanke hannun, sai na tau haka." Sai ce, "To idan ki koma, wannan ainihin wannan jinin da ya riƙa darara, to duk inda wannan jinin nata ya ɗasu sai lalle yana hitawa." Ta ji ainihin lalle kenan, ainihin lalle kenan, duk inda jinin nata ya ɗasu sai lalle yana hitawa. Wannan lalle ne sai manzo Allah ya ce to mata su riƙa ɗiba shi suna sanyawa, shi sa lalle da mata yake da daraja. Sai ya ce mata to ta je, ya sa ya sha hannu, ya ce ta je, in ta je kawai ta dasa hannu. Shi kuma lokacin sai da Ali ko da tashi sai garaban hannu, kuma sai ga Fatima ba ta nan, sai ga wane ne zo dace mata hannu, kuma har ya tafi da matar shi, yana tawo yana zarya, yana kaiwa yana dawa da takobi. Sai ga Fatima ta zo, sai ce, "Ya aka yi?" Sai ta ce, "A kaji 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 kaji." To shi sa ai ta biyayya ga maza, ai ta biyayya, ina yi bari na bari. Wata mahaifinta ne da bai da lahiya, amma aka wanda ke zo ki ga mahaifinta mutuwa zai yi, ta ce, "A'a, ba zan tafiya ba saboda mijina ba kenan." Sai ya zo, aka ce, "Wani babanki mutuwa zan shi?" Ta ce, "A'a, sai mijina ya zo." Ƙarshe har mahaifin nata ya rasu, ba ta yi ta ga uban nata ba. Take da yana rasuwa, Allah turo mala'ika ya ce da ta tahi da wata yayi, amma rashin tahiyar tata sai aka gafarta mai dukkan zunuban shi. Kinan biyayya ga namiji ba ƙaramin abu ba ne. A ta biyayya ga miji, duk abin da za shi ma'auratan nan guda biyu, duk wanda cuta ma wani, kana kallo ɗaya zai shiga aljanna, ɗaya ya bar wani. To kina ai ta biyayya, a bar biyar ta miyagun ƙawaye, a bar biyar su, a bar biyar abin nan miyagun ƙawaye. Kina ai ta biyayya ga maza. Ka gane ko? Abin da nake ga mai kenan, duk abin da zaki ta zama tauraruwa ce, ta a cewa za a yi ɗayan malam, duk abin da zaki cewa za a yi ɗayan malam. To barakallahu fi, tashi ki tafi. A gaishe man da shi, a gaishe man da shi, a gaishe man dukkan ainihin tsayen da su gwaggo, kuma a gaishe man da su. Barakallahu fi, Allah ya maki albarka jaji, Allah ya maki albarka, Allah shi biya. Barakallah. Malam, muna cikin bayani, kuma sai wannan yarinya ta ban ita ce babba ce ta wuri na. Ita ce babba ce ta waje na. Wallahi. Rakiya ba. Rakiya, Allah ya mata albarka. Akwai ladabi da biya, sai dai ƙasar lamarin zamani ne ya riga shigo. Miyagun kawaye da miyagun makwabta da sauransu. Kina biya Allah annabi, kuma ga hinan sai lamari sai ya zo kawai wata ta zo ta bata miki lissafi.
Dama rayuwa ce ai.
Allah haka ne, sai Allah shige mana gaba.
Amin.
Allah shige mana gaba, alfarma sayyidul wujudi. Allah ƙara tabbatar da alheri bi hurmatin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum.
Ke ba a sallama nan, ba a sallama, ba a sallama. Juya, juya, juya. To taho da ba a hankali. Taho da ba a hankali. Hankali kake taka aljani kurdudu. Taho. Dawo nan.
Boka, na zo wajenka.
Me ke tafe da ke?
Mijina.
Tsa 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 tsa, na sani mijin ki ke so ki mallake. Na gani.
Mugun boka.
Akwai sa'a. In kurkududu zai baki sa'a. Kin ga mijinki nan. Kar ki damu, kurkududu zai baki sa'a. Duk abin da kika ce wa mijinki sai ya yi shi, zai bi ki kamar kare.
Yawwa boka, haka nike so.
Yawwa, bukatunki za su biya. Ki samo cibiyar jariri sabo haihuwa. In kika samo ta kuma sallah ta kwana 3 ta asuba ki bari. Kina ji na?
Eh, ina jin ka boka, daman ban cika yi ba.
Ba da kin ce baki sallah ba, to buƙatar ki za ki ta biya. Ɗauko wannan na so cikin ƙwaryan nan. Yawwa, an shi nan da kin she ki zuba ma mijinki ga abinci tun lokacin farko, buƙatar ki za ta biya. Tashi ki tai.
Boka, na gode. Ga wanka.
Ashe ashe, mu ba mu taɓa kuɗi, ba mu taɓa su. Hita da baya baya, juya. In kurkududu, in kurkududu, in kurkududu.
Mai gida, haba mai gida, ya sa ka tahiya baka bani kuɗin sanwa ba?
Kai, ke matsala gare ki, matsala gare ki, kayan miya, kayan miya. Bari ga 40 in baki, ta ishe ki da ke kayan miyan yau da na gobe, sauran ki zuba a dashi. An shi, kai, kai ganki, amshi. Ta ga zuwa na can.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Binta ce.
Eh Rakiya, ni ce, ke ce kika koma haka?
Lahiya Binta, ya aka yi?
Haba Rakiya, gani na duk kin yi baki ke rami.
Wallahi ke dai bari, tunani ne na yau da gobe.
Haba Rakiya, wai kina nan da haƙurin ki wanda na san ki da shi har yanzu?
Haba Binta, kin san mu ɗiyan malamai ne. Dan mu da ka zo da magana gida sai a ce maka Allah annabi.
Haba Rakiya, Allah ma ya ce tashi in taimake ka.
Eh, gaskiya haka ne, yanzu ya za a yi?
Zo ki jira.
A.
To ni na tahiyata.
Gidan boka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba ma na tsaya saka shi za ka wulaƙantar da ni.
Ke Nura, na gaya miki ta hanya ta. Na gaya miki ni ban san ki, ni ban san ki. Ko da nake so na gaya miki.
Duna, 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 duna.
Salamu alaikum, boka.
Kai, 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 koma baya, koma baya, ba sallama, koma baya, ba sallama. Taho, taho, zo, dawo da baya baya. Taho da kaɗan kaɗan. Ashe, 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 ashe. Ashe nan.
Boka.
Ashe nan.
Ɗana ne bayan lahiya, boka.
Na gani alshannu ne. Na gani alshannu ne. Fitsarin hirutu ne ƙetara. Haba, tsaya tsabar su ba su sayar da kware. Wanga aljani mugu ne. Daga Libya ya zo. Akwai wata unguwa da ke ce Shara 40. Akwai sukura jimla. Daga can ya zo.
Yanzu boka, ba yanda za a iya samun lahiya?
Lahiya zai samu tsab. Yanzu ɗanka zai tashi.
To boka.
Tashi! Yaya?
Boka, ya tashi.
To, za ka samu mun ƙwanje mage guda 40. Shi ne sadakin maganin.
Boka, kwanje mage zai yi wahala. Amma in akwai wani abu mafi sauƙi a nema mai.
To, ka nemo mu kwandorina.
Shi ma wannan boka zai yi wahala.
To, nan za ka bari shi sai ka samu kuɗi.
Kamar yanzu boka, lalle aiki ya yi kyau. Kuɗi kamar nawa ne adadin in kawo?
Miliyan 2 za ka bada, ai kana son ɗanka.
To mu boka, ba matsala. Da izinin Allah na kawo maka kuɗi.
Kai, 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 na baya kai Allah. Da izinin ihiritu za ka cewa.
Na kawo maka kuɗi, boka.
Da izinin wa?
Da izinin ihiritun wanda ka ambata.
To. Tashi ku tai. Ashe shi da shi zai tafi da kanshi. Tada saka shi.
Duna, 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 duna.
Ke Nuratu, wa ya taɓa ki? Wa ya shirya zuwa kiyama?
Ba komi yaya.
Ke, magana da kyau ki.
Ba komi yaya.
Ban gane ba komi ba, ga ki kin shiga cikin wani yi wanda ban taɓa ganin ki haka nan ba. Kuma ki ce mana ba komi, ke, da ki mana magana.
Wallahi ba komi yaya.
Ke, ki faɗa min gaskiya, duk duniya ba ki da kamar ni.
Zan faɗa maka yaya.
Ka ba lahiya ba, Nuratu ke. Nuratu.
Gaskiya ina so in zama sarkin noma da yadda za a yi. Ko ma ta hanyar ƙaƙa ce, ni dai sarkin noman nan ina so in ci shi kawai.
Assalamu alaikum, abokina.
Amma alaika salam, abokina.
Abokina, ya kwana biyu, abokina.
Alhamdulillah wallahi.
Ya wanga lokaci, abokina?
To sai godiya.
Wai da ma abokina kana nan, kwana biyu ina ta neman ka bani ganin ka.
Wallahi Ka san ni tunanin da ke damuna yanzu.
Ina yawa ta karkarar nan.
Kawai in zama sarkin noma.
Abokina, ai wagga matsalar ba cancanta a ce kai kana cikin ta ba. Ni ina da labarin wani shahararren boka. In Allah ya yarda zan kai ka wajen shi. Za ka samu nasara kan samun ɓangaren
Kana ganin in mun je wajen boka guri na ya cika?
Wannan bokan ba wannan Nijar ba. Har daga Libya ana zuwa nan wajen shi, kuma bukatun al'umma suna biya.
To ni ka san irin wannan bokan na ƙarya abban su, na san in iske mugun boka, mugun boka wanda shi kawai bai ganin mutane.
To ai baka
Kawai aiki zai yi tsantsa.
Ai baka san wani iko Allah, abokina, shi sunan bokan ma mugu.
Ha?
Da akan ya shahara a cikin wannan karkarar ta.
Abokina, tashi mu. Ai babu maganar zama.
Ke Binta, daga ina ki tunda zai ina shirin ki?
Malam, daga ɗan yi za ka wannan ƙaramar tambaya.
Ikon Allah. Allah ya baki haƙuri.
Salamu alaikum. Kai, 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 kai. Ba a sallama nan, ba a sallama nan. Ku koma, ku koma. Ku shigo da baya baya da sauri, ku shigo. Ku shigo. Hankali ka taka ka hankali. Ga wannan.
Boka, abin da ke tafe da mu.
Jira, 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 kamun ka zo na ganka. Sarkin noma kake so ka zama na wannan yankin gabaki ɗaya? Ko na Afirka kake so, ko na Najeriya, ko na Nijar? Wanda kake so? Na Afirka kake so ko nan garin gaba ɗaya?
Ni dai wannan yankin wagga shi ya gaba ɗaya, ni dai in zama ni ne sarkin noman wurin.
Ai na ganka kamun ka zo. Na ganka kamun ka zo. Ina duk inda aka shuya cikin ƙwarya kai ne ke faɗuwa. Akwai matsala. Ka ganka.
Boka, matsala ta mi?
Habba. Ƙurin kusuwa, ƙurin kusuwa, ƙurin kusuwa, ƙurin kusuwa. Tap! Ba ƙurin kusuwa. An shi wannan. Ka ɗebi tiya haci guda biyu, tiya haci biyu. Ka garwaye da maganin gabaki ɗaya, ka ƙirge su cikin awa 7.
Haba boka, ta yaya za a yi a ce mutum ya ƙirga ta haci biyu cikin awa 7?
Kai, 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 jira. Ba magana ka bace, aljani min ɗau. Cikin minti 1 yake ƙirge buhun haci biyu.
Boka, yanzu ba da za a samu mana aiki mai sauƙi wanda ya yi wanga sauƙi.
Ƙurin kusuwa, ƙurin kusuwa, ƙurin kusuwa. Kana jin shari'i na? Idan sahiya ta yi, ka tsawon kwana 3 kar kama kowa magana. Ka samu anta ta baka jaka, ka gasa, ka ci. Ka gane?
Boka, an tabbaka jaka, ai ya take. Ina zan samunta?
To aljani ƙurin kusuwa zai samo ta birnin Kudus.
To boka, ni dai ko ina ne a samu wanga an tabbaka jaka, saboda ni dai burina nake so ya cika, in zama sarkin noma na wannan yankin gaba ɗaya.
Ko na Afirka ka zama. Kana da kuɗi?
Akwai kuɗi, in dan kuɗi ba a magana.
To ba da kuɗi. Ba a ba mu kuɗi. Hidda su ashe su ƙasa. Hidda, kakkashi tsoro. Ku tashi ku fita da baya baya.
To boka, mun gode.
Tashi ku fita da baya baya.
Mun koma.
Ƙurin kusuwa, ƙurin kusuwa, ƙurin kusuwa.
Kai aboki na, tsaya. Wai kai kake ganin wanga aiki in boka yi shi ya yi?
Ai abokina, ka kwantar da hankalinka, wanga mugun boka ne. Har daga America mutane suna zuwa wajen wanga mugun boka ne musu aiki.
A to kenan buri na ya cika.
In Allah Sai ka zama sarkin noma.
Da ko an ga kwambo.
Sai ni mugun boka da girgin babban dawa mai ƙara itacen yaro. Wace X1W N1.
Shin ko kuna da labarin Malam Muhammad Lawali Usman, wanda aka fi sani da Zaki na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
To albishirinku, ina kuke masu fama da larurar iska?
Wanda an yi magani kala-kala ba a yi nasara ba, abu ya citira.
To albishirinku.
Daman ku ya tsinke a gindin kaba.
Malam Muhammad Lawali Usman, wanda aka san da suna Zaki na Manzan Allah, ya yunkuro domin ya share muku hawaye.
Ina kuke masu fama da larurar iska?
Ina wanda aka masihiri?
Ina wanda aka yi makahi?
Gida, gona ko masana'anta.
Da sauransu.
Ina matafiya?
Masu yin balaguro ƙasashe daban-daban.
To Malam Lawali ya yi tanadin taimako na musamman domin
Domin a ta lahiya a dawo lahiya, kuma a samu abin da aka ta nema cikin izinin Allah.
Ina wanda aka tauye haƙƙin shi kuma yake son a bashi abin shi?
To Malam Lawali ya shirya tsaf domin ya taimaka muku a wannan fannin.
Da sahabbai du da auliya'u kamar shehu na nufin Shek Tijjani jika na an.
Na kuke 'yan makaranta?
Masu jarabawa ko masu neman aiki.
To ku zaburo ku zo ku ga Malam Lawali Usman, wanda aka san da suna Zaki na Manzan Allah.
A shirye yake domin ya taimaka muku cikin izinin Allah.
Ina kuke masu fama da rashin lafiya wadda aka rasa gane kanta?
To sai ku hanzarto ku zo ku ga Malam Lawali Usman, wanda aka san da suna Zaki na Manzan Allah.
Za ku samu waraka da ikon Allah.
Ga wanda suke nesa kuma suna buƙatar taimako.
To ba sai kun zo ba, ko ba ku zo ba za a iya muku komi ta waya.
Za ku iya kiran malam ta bisa lambobin shi kamar haka.
95.
89.
28.
04.
Ko kuma a 51.
89.
20.
21.
Ma'ana 89.
95.
28.
04.
Ou le 89.
51.
20.
21.
Malam Muhammad Lawali Usman.
Zaki na Manzan Allah.
Mai aiki da ikon Allah.
Yana jiran ku sai kun zo.